Wasallam. Za mu tashi babi na 55, shine babu ma ja a fi iqamati sufufi, babin da ya zo cikin tsayi da sahu. Tsayi da sahu, babu ma ja, babi ne da zai ma bayani, ya kawo ma bayani akan hukuncin tsayi da sahu. Wa fi ba'd an-nusukhi, a wata nusukhar, babu ma ja a fi iqamati safi bil ifradi, da ifradi. In an ce sufufi, jami'i na sahu, sahu, sahu. In an ce safi, tsayi da sahu din, kamar da na fassara. Babun da ya zo akan wato bayani kan tsayi da sahu, ko babun da ya zo akan bayani tsan babun tsayi da sahu, sahu, sahu da yawa. Ba wai sahu ɗaya ake buƙata a tsayar ba cikin masallaci, duk sahun da yake cikin masallaci ana buƙatar tsayi da shi. حدثنا قتيبة قال حدثنا أبو عوانة عن سماك بن حرب عن النعمان بشير قال كان رسول الله، ya ce annabi ya kasance sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yusawwi sufufana, da kansa, da kansa yake daidaita sahun da kansa. Kana rasulullah, annabi ya kasance yusawwi, yana daidaita sufufana, sahunmu. Fa kharaja yawm, wata rana sai ya fito da sallah din. Fara'a rajulan kharijan sadaru alqawmi, sai ga wani mutum ya banko kirjinsa, ya fito da kirjinsa daga cikin mutane. Maimakon ƙirjin ma daidaita shi zaka da yamanka. To mu yanzu ƙirjin da faɗa duk ainihin masu yawanka wani bankare nan, an wani bankare, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ya fito da kirjinsa, kirjinsa sama da shauran yan uwansa, shine kharijan sadaruhu, ya fito da kirjinsa min alqaumi an alqaumi, daga yan uwansa, daga yan uwansa mutane. Faqala, sai annabi ya ce kai, la tusawwunna sufufakum. Jama'a ku lura fa, ga lamul qasam, ga nuna tawkidi. La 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 ɗin nan lamul qasam ce, ga nuna tawkidi. Lallai wallahi ko dai ku daidaita sahunku, shine la tasawwunna sufufakum, ko dai ku daidaita sahunku, aw la yukhalifanna Allahu baina wujuhikum, ko Allah ya sassa tsakanin fasakunku. Jama'a, sai malamai suka ce tsaye da sahu wajibi ne, wajibi ne malam, saboda umarni ne. Umarnin ga lamul qasam, ga nuna taukidi, suka ce kuma ga wa'idi, ga narko. Duk inda ka je an faɗa ainihin narko yayin da in kai abu aka ce in ba kai ba ga irin narkon da za a yi ma. To wannan abun jama'a wajibi ne, an gane ko? Kuma in hani aka yi, wannan hanin hani ne na dole. Lallai ku tsayi da sahunku, in ji annabi sallallahu alaihi wasallama, ko kuma Allah ya sassaɓa tsakanin fasakunku. Gashi nan ku Allah ya sassaɓa, an gane? Shine wani sai gama dan uwansa kawai kawai da fuska, ina zaune kalawi kenan, ku zo ku ta rigima a junanku. Gashi nan kuwa malam ana ta tayi. Allah ya tsare, Allah ya kare. Bari mu ba hadisin. Malam ya ce anin Nu'mani, sharhin hadisin, anin Nu'man ibn Bashir, an karbo daga Nu'man dan Bashirin, annahu qala, ya ce kana Rasulullah, annabi ya kasance yusawwi, yana daidaita sufufana, ayyu addiluha, shi yake daidaitawa biyadihi fa, kuma ba wai na farko ba, sahu sahu yake bi, ya daidaita, ya daidaita, ya daidaita da wannan, ya shiga sahu na biyu ma ya daidaita, ya daidaita, ya shiga na sahu na uku ya daidaita, haka ya rinka yi har sai da ya ga mun fahimta. Gashi a ruwayar, wa fi riwayatin Muslimin, a ruwayar Muslim cewa yusawwi sufufana, yana daidaita sahunmu, hatta ka annama yusawwi bi halqidaha, kai ka ce yana daidaita, an gane ko? Wato wannan icen kifiya, icen kifiya wani waya kun wani, ka lura da kifiya za a yi daidaitawa ake yi, in an daidaita duk wanda ya a yanke, a daidaita, a yanke, ya ga sun zama iri ɗaya, haka ake zuba su a cikinsu, a cikin ainihin gidanta. Da Allah ana ganewa, ba a kifiya wata tafuwa ta tsayi. To kamar yadda ake daidaita ta sannan zuwa sa mata wannan karfan, haka annabi yake daidaita mu a jere, haka yake daidaita mu. Hatta ra'a anna qad aqalna anhu, har sai da ya fahimci mun ainihin koya, mun kiyaye, sannan ya daina daidaita mu. Sai ya ce ku daidaita kawai, sai ya faɗa da baki, amma da kansa kana ji yake shiga sahu sahu. Yanzu aka kaga limamai ba sa yi, sai ya ce kai ya daina zuwa masallacin ko umarni ne na annabi, sunna ne.
Wannan wulakantar da sunnonin shine masifin da muke gani, na ranzai da Allah. Daidaitawa, limamin ne da kansa zai fara daidaitawa, har al'umma ya ga sun fahimta, sai ya koya musu, sai an nuna musu. Da ya ga mun waye mun iya, shikenan kuma duk sanda ya fito kawai. To shine da ya ga mun iya din, to ya ga mun gane, kullum ba sai ya zo ya ba, yana fitowa da nan ya ga wani ya bankaro ƙirjin nasa. Shine ƙarshen hadisin. Yaya kuma na koya muku, na gaya muku, na maimaita muku, na yi da baki na kuma shine. To sai annabi ya faɗi wannan narkon, ya ce kai, daidaita sahun nan fa wajibi ne ya ku jama'a, ko dai ku rinka daidaita sahun nan lallai, ko kuma Allah ya saba tsakanin fusakunku. Wal ma'ana annahu, ay ma'ana dai annabi yubaligu, yana kaiwa ƙarshe fi tasawiyati sufufi, wajen daidaita sahu malam. Annabi yana kaiwa ƙarshe hatta tasira, hatta zama kai ka ce yana daidaita kifiyoyi. Shine ma'ana kamar yadda Imam Nawawi ya faɗa. Fakaraja yawman, wata rana sai ya fito ai daga gidansa zuwa masallaci dan ya sallah da mutane. Fara'a rajulan, sai ya ga wani mutum, a wata ruwayar ba ambata mana sunansa ba har yanzu. Faqama, sai annabi ya miƙe, hatta kada, a wata ruwayar har sai da ya kusa yukabbir, zai tada kabbara harama. Fara'a rajulan, sai ya ga wani mutum badiyan sadaruhu min as-safi, kirjinsa ya turo, ya tunkudo shi, ya fi na shauran ƙirji fa. Faƙala, sai annabi ya ce latasawunna, latusawunna, lallai ku daidaita sufufakum, sahunku, aw la yukhalifanna Allahu baina wujuhikum, ko Allah ya sassaba tsakanin zukatanku. Ai ma'ana, inji Imamu Nawawi ya ce ko dai Allah ya shafe kirajen naku ya zama kiraje irin ƙirjin ainihin wato jakuna, ko kuma a'a, Allah madaukakin sarki ya ainihin wato sassabawa ta hanyar da yuqi bainakum al-adawata wal baghdha'a, ya jefa gaba da kiyayya a tsakaninku. Bata fata faruwa yanzu, in ji malam. Waqtilaful qulubi, da sassabawar zukata, ka ji har abada ba za ka zauna lafiya da kai dan uwanka ba. Yan uwa musulmai gaba ɗaya an ki zama lafiya sakamakon wannan zunubi, mummunan zunubi da muke yi. Wallahu a'lam, Allah ne masani. Allah ka datar da mu. Malam yake cewa hadisin Nu'man bin Bashir hadha ɗin nan muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Imam Muslim sun haɗu wajen rawaito shi, hadisi ne sahihi. Ayyuma guda 16 sun fitar da wannan hadisi. A ga fiqhun hadisin na farko dai, bayanin ma ja'a, hadisin yana mana bayanin abin da ya zo ne minan nususi, na nassi, nassoshi da aka yi fi fil hafi, wajen zaburar da mu ala iqamati sufufi, wajen tsayi da sahu, wa tasawiyataha, da daidaita sahu din. Wa minaha, daga cikin fiqhun hadisin nan akwai bayani hirsun nabi, akwai bayanin annabi yana tsananin son ala tasawiyati sufufi, a daidaita sahu. Annabi yana tsananin son daidaita sahu, tunda ya rinka yi da kansa, wa shiddati ihtimamihi, da irin damuwar da annabi yayi, hatta ya kuma bi nafsihi, har annabi ya ringa tsayawa da kansa, haqqal qiyama, hakikanin tsayawa, ba da baki ba, da kansa. Ana son a nuna mana lalle annabi ya damu da sahu, ya al'umman musulmai. Wa minha, daga cikin fikin wannan hadisin, jawazul kalami, ya halatta ayi magana kenan, bainal iqama wad dukhul fi salati, tsakanin iqama da shiga sallah. Bayan an yi iqama, in an yi magana kafin a shiga sallah ya halatta, tunda bayan an yi iqama din ne annabi kuma zai ce ku daidaita sahunku, zai shiga ma ya ringa daidaitawa, kai gyara, matso malam, daidaita, gyara kafarka, saitata, an gane, mannata, manna diga diginka a jikin dan uwanka. Ya halatta kenan ya wannan maganganun, sannan kuma sai a tada sallah, ya halatta malam. Imamu Nawawi ya ce wannan ita ce mazhabar mu, ita ce mazhabar mafi yawan malamai, amma wasu malaman sun ce an hana. Don sun ce an hana, kaga baka da halin kenan liman ya ce ku daidaita sahu. Wasu sun ce ba kyau, wai haramun ne, ba tsakanin iqama ana zabga iqama ya kabbara kawai. Wa minha, fiqhu na huɗu daga cikin fiqhun wannan hadisin, annahu dalilun, wannan hadisi dalili ne mai ƙarfi, in ji malam ya ce, ala anna tasawiyatu sufufi, daidaita sahu, wajibatun, malam wajibi ne. Yasa na ce ma muka zo mai sallah mu gama kuma mun yi sabo, saboda mun bar wani wajibi. Duk mutumin da ya bar wajibi ba zunubi za a rubuta mara. Amma ya ga mutum yana tunanin shi, ai ni ba na sabo, ai kuma kana ta ɗirka sabo a masallaci, ka shigo masallaci ka fita ma amma da zunubi, saboda baka daidaita sahu ba, ba ku daidaita sahu ba malam.
Ba ku wasu abubuwan da ya kamata yi ba, wa iyazu billahi. Aw wa anna tafarida fiha, kai sakaci a wajen daidaita sahu haramun, haramun ne. Li'anna hadha al'amra, domin shi wannan umarni da annabi ya mana, al-maqruna bil wa'idi, ba ga an gwama shi da narko ba, sai isa sakaci da wannan umarnin jama'a haramun ne, saboda umarni ne aka gwama shi da nuna taukidi, da ka'idar larabci na nuna lallai ne, sannan ga narko ko Allah ya saba tsakanin fusakunku ko kuma zukatanku, kamar yadda zuwa wata ruwayar. Don haka wannan hadisi dai yana nuna mana wajibi ne malam, an gane, daidaita sahu jama'a wajibi ne. Allah ka datar da mu. Malam yake cewa al'awamir, wasu malaman sun ce sunna ne, wai isa za gana ta sakaci kenan. Shine nan malam da ya kawo sabanin, dan wani ya ce ma kai ba matsala da Allah sunna ne, kaga sai ta samun sakaci. Sai malam ya ce malaman da suka ce wajibi ne gaskiya sun fa ainihin rinjaye, domin al'awamir wal wa'idu, an samu umarni, an samu narko na azaba. Wa fi'il Umar, gashi ne ya kawo mana asari da aikin Sayyidina Umar da yake da shi, wa Bilalun da Bilalu da suke jibgar, suke dukan wanda bai daidaita sahu ba. Sayyidina Umar a zamanin zai doro na yake ɗauka su ku daidaita sahu. La ilaha illallah, ina ma za a same shi a wannan zamani? Wala a wannan zamani fa, zamanin sabon annabi fa, billahi zai irin yanzu yasa aka mata a samu Sayyidina Umar. Na rantsa da Allah ya malunku irin Sayyidina Umar bi ma, ko ba haka ba ne ko? Allah a yanzu akwai dorina kuna ji yake ɗauka, na fata an gane. Ya ce kana Umaru annahu daraba, ya taɓa dukan, an gane, diga-digin Abi Usmanin Nahdi liƙamata safi, an gane, ya tabkar da dorina, ya ce daidaita sahunka. Wa kana Bilalu ma Umaru da Bilalu sun kasance ya daribani, suna dukan, suna yin duka akan ainihin daidaita sahu. Sai malamai suka ce inda ba wajibi ba ne sai na Umar ya jibgi mutum, Bilalu inda ba wajibi ba ne dan Allah ya rinka dukan mutum. Sai suka ce wannan umarni na annabi da irin wannan duka na Sayyidina Umar da yake a daidaita sahu da Bilalu, su kansu suna ƙara tabbatar mana da cewa alawul alal wujubi, akan cewa daidaita sahu wajibi ne. Sai dai an gane in ba daidaita ba baya nuna sallah ta bace, kamar yadda malamai suka ce. Yace domin fala dalila alaihi, babu wani dalilin da ya nuna in ba daidaita sahu babu sallah. An gane, wanda ya ce babu sallah to kuma ya zo da dalili. An gane, sallah za ta yi wa gwargwadon daidaita sahun ku, gwargwadon samun ladan ku. Na fata an gane. Amma kuma shi daidaita sahun wajibi ne, in ba ku daidaita ba Allah zai rubuta muku zunubi. Dan Allah ana ganewa, za kuma ku iya gamuwa da wancan narkon na zahiri. Wani irin narko ne na zahiri? An gane, sassaɓa zukatanku, sassaɓa fuskokinku, an gane, ku kasa kwanciyar hankali a junanku, ku kasa ainihin haɗa kawukanku, an gane, a junanku ku musulmai gaba ɗayan mu. Malam gashi ne yanzu kuwa idan ka lura za ga taron yuyu ne, ba haɗin kai. An gane, kullum a cikin rigima a junanmu haka muke malam. Wannan zunubi ne yanzu haka da muke ainihin sabawa Allah da shawarar waɗansu zunubai da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi irin waɗannan. Lalle idan ba mu ba, Allah madaukakin sarki zai iya saba zakatanmu. Gashi nan kuma ba ma yi din. Allah ka taimake mu. Sai ce fatal khasa, daga waɗannan maganganu ya nuna mana min haza annar rajiha, ashe maganar da ta furin jaye wujubu tasawiyatu sufufi, wajibi ne daidaita sahu, amma duna budulanin salati, amma fa sallah ba ta ɓaci bi adami tasawiyatiha, dan ba daidaita ta ba. Mun kumbura ra ku daidaita ba za ce sallah ta ɓaci ba ku da sallah ba, kuna da sallah. An gane da kyau ko? Amma kuma daidaita sahu ku sani wajibi ne ya ku al'umma. Qala Imam Tirmidhi ya faɗa wa fil babu, a wannan babin, an Jabirin, akwai hadisi da aka rawaito irin wannan ruwayar daga Jabir bin Samurata, hadisin sahihi ne. Wala Bara'in da Bara'u mun yi irin sa a baya. Wa Jabir bin Abdullah da Jabir dan Abdullah, shi ma ruwayar sahihi ya ce. Wa Anas da Anas, ruwayar muttafaqun alaihi ta Jabir din can dan Abdullahi, an gane, da ya ƙara dawo mana da ita din can. An gane, wancan Jabir bin Samurata ita ce sahihiya, ta Jabir dan Abdullahi bata inganta ba. Wa Anasin, akwai ruwaya daga Anas, ita kuma muttafaqun alaihi, Imam Bukhari da Imam Muslim sun hada ruwaito ta. Wa Abi Huraira da Abi Huraira, ita ma muttafaqun alaihi. Wa Aisha da Sayyida Aisha, waɗannan ayyuma guda shida, an gane, duk sun rawaito wannan hadisi da yake nuna irin wannan lafazi cewa ko dai ku daidaita sahunku ko Allah madaukakin sarki ya sassaɓa zukatanku. An gane.
Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadisin Nu'man ɗin nan, hadisin nan na Nu'man bin Bashirin hadisin hasanun sahihun. To ai da nan ma mun ce ma muttafaqun alaihi. Da mun kaji ya ce hasanun sahihun, ko dai muttafaqun alaihi, ko Buhari ne shi ma ya fitar da shi, ko Muslim ya fitar da shi. Wa qad ruwiya, an rawaito, anin nabi, daga annabi, annahu qala, ya ce min tamamin salati, annabi ya ce yana daga cikin sallah iqamatu safi, daidaita sahu. To za ya zama gwargwadon daidaita sahun ku, gwargwadon cika sallar ku da gwargwadon ladan da za ku samu na sallah. Warwaya, an rawaito, ana Umar, daga Sayyidina Umar, annahu kana yuwakkilu rijalan, yana wakilta wasu mazaje, bi iqamati sufufi. La ilaha illallah. Jama'a, ku ringa jifa wajen tsaye da sahufa. In bai zagaya da kansa ba, sai ya hada mutum biyu, mutum uku, ya ce kuma sai an daidaita sahu sannan za a ɗara sallah. Allah, kai ka taɓa gani a wani masallaci an tabbatar da wannan sunnar? Kai ka taɓa gani? Wala yukabbiru, kuna jin baya yin kabbara harama hatta yukhbara, sai waɗannan wakilan da ya wakilta sun zo sun bashi labari anna sufufa qad istawat, duk sahu ya daidaita. Yake nan sai ta surutu yanzu, ta surutu, wani ma daina zuwa masallacin, saboda za a tabbatar da umarnin Allah, umarnin annabin Allah, rayuwa ta kyau, a yi albarka. Sai sa Allah ya ba mu shugabanni na gari. A saboda shugabanni na gari za su ce dole a ringa yi, in ba ba kuma sai za su zana mutum. Shi fa kai yanzu uku bis sultani ma la yunza'u ma la yunza'u bil qur'ani. Haka annabi ya ce ana bin Allah da shugaba, an gane, fiye da yadda babu Allah da qur'ani ba. Ai ta wa'azi, ai ta wa'azi, ai ta karanta alqur'ani, ba za abu ba. Amma da an samu shugaba na gari ya ce yau na kafa doka kuma zan sa a rinka bin masallatai wanda za su rinka hango min daidaita sahu, wallahi ka gane yi, wallahi sai ka gane yi daidai gwargwado. Don ba ga dama ba liman za ce za a cire tukun, sai limamin ya tsananta, ko ba ka ba ne, za a cire, a ce za a cire shi in bai tsananta ba malam. Shi kenan sai ga malam ya kula. An gane ko? To Allah ka ba mu shugabanni na gari da bukatu sai ta zaba ga addu'a. Warwaya, an rawaito, ana aliyin, kun ji daga Sayyidina Ali, wa Usmana ma, da Sayyidina Usmana, annahuma kana yata'ahadani zalika, su ma suna bibiyar hakan, yata'ahadani, suna bibiyar daidai da sau. Ba Sayyidina Umar ba ne kadai, su ma suna bibiyar daidaita sahu. Wa yaqulani, suna cewa istawu, ku daidaita sahu. A kwanan nan da aka faɗa haka malam a harami, da aka barke da kuka wajen shekara ɗaya, shekara biyu malam, ba a daidaita sahu a harami. Ka gani, ba a daidaita sahu, ana ta ɗirka zunubai malam. Ta ƙila kwanan nan ban muna sa rai wallahi an lallashi Ubangiji, muna sa rai al'amura za su daidaita bi fadlillah, din katin zunubi ne balantana a masallacin harami. Shekara wajen ɗaya biyu aka ɗauka malam ba daidaita sahu a harami. Amma kwanan nan Allah ya yayi, Ubangiji ka ɗora, Ubangiji ka ƙara maimaita mana wannan bala'in Allah. Kawai limami da asuba ya ce istawu, ya aka barke da kuka, ku daidaita sahu, wanda kuma yau baya yi, wai umarni bai sai ba, in yi a casa shi a ɗaure shi. Shugaba kai, Allah ya tsare mu da munanan shugabanni. Allah ka tsare mu da munanan shugabanni. Na rantse muku da girman Allah, ku ringa addu'a. An gane, an gane, kuna ɗaukar abun nan da wasa, wallahi kuna ɗaukar abun nan da wasa. Wallahi shugaba muhimmi, mai adalci, mai mutunci, mai addini da muhimmanci a rayuwa, yana da muhimmanci a rayuwa. Wallahi ku yi ta addu'a malam. Azzalimi ne sai yasa ya hana, ba yadda za su yi malam. In ka ce za ka yi daga nan a cire ka kai kurkuku a ɗaure, sai ka haƙura. Haka annabi ya ce haƙura, ga hinan Allah ya yi shekara ɗaya, shekara biyu, istawu, haka suke cewa ku daidaita sahu shine. Wa kana Aliyun yaqulu, Sayyidina Ali ya kasance yana cewa taqaddam ya fulan, wane matso matso, wa ta'akhkhar ya fulan, wane kai kuma dan matsa. Haka ake yi, wai ma'ana ba kurin ka ce istawu ya da sallah ba, a ka kalli sahun, wane gyara gyara, matso matso, shine wani danyo gaba kaɗan, an gane, daidaita, kai kuma wani danyi baya kaɗan, yadda zaka daidaita da dan uwanka. Ai shine kalmar taqaddam wa ta'akhkhar. Taqaddam ya fulan, wani dan matso dan matso. Ta'akhkhar ya fulan, wani kai kuma kai zaka danyi baya kaɗan, a samu a dai kaɗa ka faɗa karatasa, ka faɗa ake haɗawar duniya. Gyara kafarka, ka buɗe ta, ka ta yi faɗi da yawa. Na sha gaya muku abin da yasa dai sau baya daidaita kenan, ya yi faɗi da yawa. To limamin suna gaya mana, haƙƙi ne kuma na limamin ya gaya muku, tunda yanzu ya tsanani ne suke zuwa makaranta. Kai yanzu ka zo makaranta ko ka ji ko za ka yi ƙoƙarin ka je ka daidaita ko na kusa da kai ba zai ba. In ka matsa mata da Allah malam ka takura mun ni, ka tafi kai sallah ka kai kaɗai mana.
Haka zai gaya maka, ka tafi kai sallar kai kadai mana. An ga limamin ne zai ce a'a, kai dai fice daga masallacin, fice daga masallacin, dukan mu fice daga masallacin. An gane, shine ka'ida, shine bin annabi. Malam, ku zama masu tsanani da tsauri wajen ɗabbaka sunnar annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ji gan Isa Waziri, haka yake, billahi lazi na sha zuwa sanda muke yi takafi. An gane, in baka da hula ma wallahi kai baya, billahi lazi in baka da hula ba za ka tsaya a sahun gaba ba, ce yi baya, daidaita a daidaita malam. Jama'a, ana gane karatun nan da kyau? To Allah ya ƙara ganar da mu. Babu ma ja'a, mu ƙara wannan babun aiko. Babu ma ja'a, babun da ya zo akan bayanin shi kuma liyaliyanni, liyaliyani, liyaliyani, akwai wannan ruwayar liyaliyani, akwai nuna taukidi, liyaliyani minkum ulul ahlami wan nuha. Kaji shine abin da Isa Waziri alki, Allah ya ji kansa malam, wannan nan dattijan arziki malam. An gane, in yaro ya zo sahun gaba ya ce kuma baya. Su waye za su rinka bi na a sahu? Waye? Lallai ne balagaggu a cikinku, masu hankali daga cikinku da nutsuwa, su zama su suke kusa da ni a sahun gaba. Liyaliyan ni kenan, su zama su suke kusa da ni a sahun gaba. Dattijai balagaggu, a balagaggu ma sai kuma sun mallazi na yalunahu, a ƙara samun balagaggu masu hankali, su ne za a ƙara daidaitawa a sahu na biyu, a sahu na uku, a sami yara masu maizi wanda suka fara mayyazewa. An gane, sai kuma ma da ƙananan yaran haka yake yi, amma ya ga ƙaramin yaro yanzu a sahun gaba kuma an gyale yoyi, an magana ce ai wai dan ya saba, an saba dokar annabi. An gane, wannan tsarin za a ringa yi mala. Ya ga wani babban mutum mai hankali, mahaddacin Qur'ani ma, amma yana baya ga ƙaramin yaro a sahun gaba, ko ya zo cire shi zai, kamar yadda Ubayy bin Ka'ab ne, kamar yadda bari mu ji. حدثنا نصر بن علي الجهضمي قال حدثنا يزيد بن زريع قال حدثنا خالد الحذاء عن أبي معشر عن إبراهيم عن علقمة عن عبد الله، وانا عبد الله كنا إيه عبد الله بن مسعود سود علقمة، أي علقمة ɗalibin sa ne. An annabi, daga annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kala annabi ya ce liyaliyan ni, akwai nuna taukidi, akwai kuma ruwayar da ba nuna taukidi din ma. Liyaliyan ni minkum ulul ahlami wan nuha, balagaggu. Al ahlam nan sun fasara da balagaggu ake nufi, wan nuha al uqala, liyadan minni al balighun al uqala, lalle wanda za su zamo kusa da ni a sahun farko su zamo balagaggu ne. Na fata an gane, al uqala'u masu hankali, ulul ahlami balagaggu, wannuha da masu hankali, su za su zamo suna kusa da ni, su kusance ni. Lallai ne a cikinku, umarnin annabi ya bayar. Har yanzu wannan ga'ida haka take, ba wai sai a zamanin annabi ba. Sun mallazi ne ya luna, sannan sai wanda suke bin su, an gane, a balaga din da hankali. Sun mallazi ne ya lunahu, sannan sai wanda suke bin su a balaga da hankali. Wala takhtalifu, ga wata dokar, kada ku ringa sassabawa. An gane wannan, an gane, kafadarsa ta saba da ta dan uwansa, diddigensa ya saba da ta dan uwansa, a daidaita sahu. Magana ne na daidaita sahu. Wala takhtalifu, sassabawa a sahu ake nufi, kan ku ringa sassabawa. Fatahtalifa qulubukum, zakatan ku sassaba, ana zana kalo he ga malam kuna ta rigima, sai ga kawai soyayya kuna ta ƙaunar juna, amma sai zuciya ta saba, a kawai Allah ya dasa gaba, sai ka ji kana gaba da dan uwanka, yana kinka kana kinsa. Wallahi rashin daidaita su ne, ba kuma magani sai daidaita wannan. Fatahtalifa qulubukum, sai zukatanku su saba. Jawabi ne sai sa aka yi mara fatakal, in aka zo aka yi jawabi bil fa'ila budda ay wa ainihin fi'ili mudari'in nan fataha, gashi nan fataktalifa qulubukum, la takhtalifu. Ina jawabin la takhtalifu? Fatakhtalifa qulubukum, sai zakatun ku su sassaba. Wa iyyakum, ku kiyayi wa haishatil aswaqi, hayaniya ta kasuwa a masallaci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina masu hayaniya a masallaci, su zauna su ta hayaniya, su ta surutu, ba na addini ba. Wani sa'in an gama sallah kawai ga wurin sun zauna a masallaci sun yi gungu suna ta hayaniya, ga wasu suna karatun Qur'ani suna ibada, ko ba sa karatun Qur'ani a masallacin.
Ko ba sa ibada, haramun ne ku zauna a masallaci kuna hayaniya irin hayaniyar kasuwa. Kai ka ji an barke mana ta musu har da musun siyasa da shauransu a masallaci, haramun ne. Wa iyyakum, hani ne, ku kiyaye da kyau ya ku bayin Allah. Wa iyyakum wa haishatil aswaqi, ku kiyaye hayaniya ta kasuwa. An ce hayaniya ta kasuwa, malam, me a kasuwa ba a yi? Ku ce irin hayaniya ce ba a yi a kasuwa. Ka isa ka je kasuwa ka ce ai tsit, hayaya hayaya hayaya, ga rigingimu ko ga fada ko kaza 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 kaza. Annabi ya hana. Ana buƙatar an shiga masallaci ibada kawai. Babu laifi in kun shiga za ku yi mitin irin na addini, mitin ne da yake da alaka da addini ko rayuwar taku din ma, amma ita ma in ta ɓangare da daga sauti da hayaniya a masallaci, to a haƙura, kada a ci gaba da rigima a masallaci, ana rigingimu a masallaci, ana shawutin a masallaci. Wa irtifa'u sauti, daga sauti a masallaci da hayaniya a masallaci haramun ne. Annabi ya ce wa iyyakum, ku kiyaya. Allah ka tsare mu. Wa iyyakum wa haishatil aswaqi, ku kiyaye hayaniya a masallaci. An Abdullahi bin Mas'udin, an karbo daga Abdullahi dan Mas'udin, anin nabi, daga annabi, annahu qala, annabi ya ce liyaliyanni minkum min alwali. Kaji daga wali aka ɗauko shi, ma ma'anar wali? Wa huwa alqurbu, kusanci kenan. Waɗanda za su kusance ni a sahun farko su zamo ulul ahlamu ne, ma'abota ainihin wato balaga ne, wannan ha da hankali, ai ma'ana balagaggu da masu hankali su za su kusance ni. Ai zawil uqul, zawil uqul rajiha, ma'abota hankali marinjayi, masu cikakken hankali, nutsatsin mutane, mala nutsatsin mutane masu nutsuwa da hankali, ai kashin ƙarshen balaga kenan, su ne za su kusance ni. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce sun mallazina yalunahum, sannan waɗanda za su ƙara kusanta na a sahun na gaba su zamo kalmu rahiqina, kamar wanda kuma sun kusa balaga ne, to su ne wanda ya kamata su zamo. Au ko kuma yuqaribuna al-awwalina, suna kusa da na farko wajen balaga da cikakken hankali din. Sun mallazina yalunahum, sannan sai wanda kuma suke bin su, a samu mai yazazzun yara wanda suke da maizi, ina fata an gane, wayayyu, su kuma sai zamo suna bin waɗannan. Haka za a yi ta tayya zuwa ƙarshe. Haka za wala takhtalifu, ka kurin sassabawa bi taqaddum wa ta'khuri, shine ta hanyar wani ya gaba wani ya baya, shi shine sassabawa da ake nufi ana. A sahu an zo sallah kuma ka kurin sassabawa, wani ya dan ya gaba haka, wani ya haka. Kuwa yanzu ba za duk sahun da ake kaga wani mani na sha gani ma haka za ga yi, duk sahun ma haka ake yin sa. Wallahi ga ya kwandare haka, wani ma ya kwandare, duk haka ake son sallafa yanzu ba, duk haka ake sallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wa alaikum assalam.
Malam, akwai wani ɗan abun nan da muka yi na experience. Duk lokacin da sahu za ka ga ya wuce kafaɗar mutum, ko kuma koya kafa in ta karkace haka, sai ga sahun ba zai
Ai na sha faɗe dama, ai dole sai kafa ta daidaita. Yasa na ce waɗansu suna buɗa ne sama da buɗa da ake. Misali kaga haka, to kowa sai ya zama kafarsa kamar hakan.
Daidai kafaɗarsa.
Daidai kafaɗarsa. Yanzu kana buɗe kafarka tafi ƙarfin kafaɗarka. An gane? Na sha faɗi. Yanzu misali bari in tsaya ka gani, kaddara haka yanzu. Dan Allah gashi haka yadda Allah ya halicce ni, in kuka lura da kafata yadda halicce ni a miƙen nan haka take saitin kafaɗata. Amma yanzu kaddara ne haka, da Allah kafaɗata ta kai faɗin haka? Kafaɗata, dan Allah ku kalla, da ne haka yanzu na buɗa kafaɗata ta fi ƙarfin kafaɗata. Kana buɗe ƙafarka sama da kafaɗarka, kafaɗarka da sahu ba zai daidaita ba. Kuma haka ake yanzu a sallah, kowa in ya zo kawai he haka abin da ya ga dama zai, wani ya ƙara ma buɗawa, ya wani faɗaɗa, yana tunanin kamar faɗaɗa shine ibada. Ya ƙi zuwa makaranta, ko an faɗa a makaranta gafala. Wani matsaya kuma ba a matsewa haka shi ma. Misali ba a matsewa haka, duk dole haka ake saitawa. Kar ka buɗa ta, kar ka matse ta, kar ka buɗa ta sama da kafaɗarka. Duk yanda za mu yi haka, kalli kuma mu miƙar da ita. Ko da gwame ne kai, ni yanzu gwame ne, amma yanzu bata daidaita ba. To sai ka ga in an yi haka, wannan fa na gaya muku haƙi ne na liman, ai shi zai rinka gaya al'umma. Kar ka buɗe, gyara malam, haka za ka yi, ya kwatanta wa al'umma. Kai ma gyara kafa ka matse, ya matse, wannan ma ya matse. Ba ga sabon yadda suke ba. Annabi fa sahu sahu yake bi, sahu sahu yake bi yana koyarwa. Da Allah ana bi sahu sahu ana koya mana. Haƙi ne na limamai. Allah ka dawo mana da shugabanci na gari.
Malam, akwai limamin Na gan su ma
Allah ka shugabanci. Su.
Su ma fara dawa suke yadda suka ga dama. Malam, wai yazu billahi, Allah ka tsare, Allah ya kiyaye. Ku kiyaye da kyau. Wala takhtalifu dai fa takhtalifu qulubukum, ji annabi. Kada ku dinga sabawa ta hanyar yin gaba ko hanyar yin baya, sai zukatan ku su sassaba. Wa iyyakum wa haishatil aswaqi, ku kiyaye hayaniya, hayaniya ta kasuwa, ku kiyaye hayaniya ta kasuwa. Wannan hadisi na Abdullahi dan Mas'udi, Imamu Muslim ma ya fitar da shi. Dan haka hadisi ne malam, in ji malam yake cewa sahihi. Akwai ayyuma guda 12 da suka fitar da wannan hadisi. Ga kaɗan daga cikin fikin wannan hadisi. Kaɗan daga ciki na farko, huwa bayanu, wannan hadisi yana mana bayanin annal ladhina yaluna al-imama, waɗanda za su kusanci liman, waɗanda za su kusanci liman, hum ulul ahlam wan nuha, su ne balagaggu masu hankali. Wannan shine ka'ida. Wa minha, daga fikin wannan hadisi, bayanu wujubu tasawiyatu sufufi, shi ma ya ƙara zuwa mana da bayanin wajibi ne a daidaita sahu, wa adamil ikhtilafi, da rashin saɓani a wajen sahu, li'annahu jaa bihi al-amru, domin umarni ne. Mai da na ga muku, malam ya tafi akan tunda umarni ne ai, wala nan kuma hani ne, can kuma la tasawunna umarni ga hani. Saboda haka jama'a wajibi ne, an gane. Wa tarattaba alaihi alwa'idu, ga kuma narko, umarni ya zo, ga kuma wani narko da aka bayar a baya da ya biyo baya, cewa in har ba ku daidaita sahunku ba, zai sassaɓa zukatanku, zai sassaɓa fuskokinku. Wa min ha, daga fikin wannan hadisi, irin halin da annabi yake kai na tsananin kulawa da daidaita sahu, inda ya ɗau gabaran abin da kansa da kansa. Ina wannan sunna ya bayin Allah? Ina limamai da ba sa yi? Da kansa yake ɗaukar nauyin daidaita sahu, ba da baki ba, da baki ba, da baki ba, ka daidaita, ka daidaita. Ko sahun farko ce ne al'umma su daidaita mana. Ce to jama'a, yadda waɗannan suka yi su ma ku yi, sai ka tada sallar. Wa minha, daga ciki akwai bayani, hadisi ne mana bayanin rashin daidaita sahu to yana kawo saɓani na zukata, sai ya zamanto society al'umma, a society gaba ɗaya na musulmai ƙiyayya. An gane da kyau ko? Tanafuri, tanafuri shine yau kaga mutum ba a samun zaman lafiya tsakaninka da kai da ɗan uwa, ya guje ka. An gane? Hasada za ta yadu, rashin daidaita kalma ɗaya, ba za ku zama kuna kan kalma ɗaya ba. An gane? Ya ce wa haza wallahi huwa damaru wal halaku, wannan kuwa shine ƙarshen halaka. Ina ga ce al'umma gaba ɗaya baƙin ciki, hasada, ƙeta, ƙiyayya, an gane, gaba da juna ya yaɗa cikin al'umma. Ina al'umma da Allah yau garuruwan musulmai ba mu tsinci kanmu hakan haka ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shine ce wala hawla wala quwwata illa billah. Yace wannan ya bayyana, fa bi hadha yatabayyanu, ya ce wannan ya bayyana kuru-kuru halin da musulmai a yau muka tsinci kanmu, in ji malam. Yace min ad-da'f, na rauni da kalkaskantuwa da wulakantuwa da muke fama da shi daga maƙiyan musulunci, maƙiya musulunci da maƙiya ainihin maƙiya, maƙiyan musulunci da maƙiya al'ummar musulmai. Ya ce wallahi babu wani abu da ya jawo mana wannan illa bi sababi haza, sababin irin wannan ne, wa amsalihi, ba shi kadai ba, da irin kwatankwacin irin wannan, min tahawunihimus sunna, na yadda al'ummar musulmai suka wulaƙanta sunnar annabi. Sunnonin annabi an wulaƙanta su, bidiyoyi ake ƙoƙarin yadawa. Kaga dai yau irin abin da za a wuni da shi ana ainihin ƙoƙarin yadawa na bidiya a garin nan, kuma duk sunnan annabi ana ƙoƙarin yada ta, ana ƙoƙarin wulaƙanta ta. Wallahi wannan kaskancin da muke fama da shi kenan, inji wannan malami Muhammadu Mai Subi. A wannan nazari da ya nasa, ai nazari ne mai kyau malam. Yace shine sababi. Yace wa adamu mubalatihim, da rashin damuwar mu. Ba wanda zaka je a ransa yana damuwa. Ka zo ka tadda mutum kawai yana cikin damuwa, malam me ya dame ka? Wallahi yadda ake saba wa annabi, yadda muke sallah, mu gama sallah kuma kaga malam sallan nan ba mu daidaita sahu ba. Da Allah haka muke sallah mu gama ta mu fice, ba wanda ma ya damu. Haka sallan nan ba da muke ba mu daidaita sahu ba. Da Allah in da wannan damuwar da ni a zuciyata, da kai a zuciyarka, da ita a zuciyar wannan, da Allah za mu gyara ko ba za mu gyara ba? Za mu gyara. Da Allah akwai wannan damuwar a ranmu. Ya ce rashin damuwa ma da saba wa sunnar annabi, wannan ma ba ƙaramin bala'i ba ne. Ya ce domin fa'in naka la tadkhulu masjidan, ya ce wallahi ba za ka taɓa shiga wani masallaci ba, fihil muslimuna, da musulmai za su haɗa ciki, li ada'i salati jama'atan, dan su tsaye da sallah jama'a, illa watara sufufahum awja, sai ka ga sahun su wallahi karkatacce ne. Ko akwai masallacin da zaka je ga an cika sahu?
An daidaita yi garau. Wai za da labta, idan ka nema daga cikin wasu kuma, da Allah jama'a ku daidaita sahu, ku daidaita sahu, ko ku haɗa kafaɗinku, an gane da kyau ko? Sai ka ga ya kalle ka a ya shekar, ya watsar da kai. Ya ce ka wani ma ya ce da Allah malam ka fita kaji, ka Allah ka yi sallah kai gade in ka dame mu, Allah kar ka dame mu. Sannan idan an shiga sallar kuma, malam ya ce za ka ga wani abun mamakin. Wanne ne abun mamakin? Za ga yadda wani yake riga liman kawai. Muna gani malam, kafin liman ya kai ruku'u tuni ya yi ruku'u, kafin liman ya sujada tuni ya yi sujada. Ga waiwaye waiwaye, ga kalle kalle, ga waiwaye waiwaye a sallar. Kafin liman ya tafi ya tafi. Ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna. Wannan ba saba annabi ba ne? Ka dago kanka kafin liman ya dago, ka tafi kafin ya tafi. A ruku'u sai mun ga in za a yi sujada sai mun ga goshin liman, an gane, a ƙasa, sannan za mu lankwasa jikanmu mu yi sujada. Ka taɓa ganin haka? Yanzu a masallatai kana gani? Na sha tsayawa an ce bari in ɗabbaka wannan sunnar, ina kuma yi, ina yi daidai gwargwado iki, amma za ga tuni mutane sun yi sujada kafin liman ma yi. Na sha gani. Bara'u dan Azibin ya ce, an gane, ya ce ba ma lankwasa bayanmu sai mun ga goshin annabi a ainihin wato ƙasa. Shine fa ƙa'ida. Yayin da aka ɗago daga ruku'u, liman zai tafi sujada ko? Zai ce Allahu akbar, duk sai ku tsaya ku saurara, sai kun ga yayi sujada, sai kun ga goshinsa a ƙasa tukum, sannan za ku ce Allahu akbar ku tafi. Shi ma wannan fa wata mummunan sabawa ce muke yi da limamin ɗin da mu duk gaba da duk wannan suna da cikin abubuwan ba mu damu a ranmu ba. An gane, sunoni na yake ta wulakantarwa, ga sunan tili, sai yasa muke karɓar kaskantuwa da wulakantuwa, wanda yanzu in kaga yadda kafirai suke wulaƙanta mu mala, a shiga ƙauyuka a karkashe mu, a shiga ƙauyuka a lalata da ƙananan yara, a karkashe ƙananan yara mala, an kasa samun matsala. An gane, duk inda suka ce za su taho a ta girkawa a guje, zuciya ta mutu, babu wani abu illa wulakantar da sunnar annabi. Wallahi wulakantar da addinin annabi ne. Wai ku musulmai malam, ga ina kuna ta ɗanɗana kaskanci da wulakanci. Allahumma arina al-haqqa jamala, shi wannan addu'ar fa ga ta, bari mu yi ta sai mu rufe karatun ko. Allahumma arina al-haqqa haqqan, ya ce Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce, warzuqna ittiba'a, Allah ka azurta mu da bin gaskiya, wa arina al-batila batilan, Allah ka nuna mana banna banna ce, warzuqna jitinaba, Allah ka azurta mu da nisan tatta. Allahumma sabbitna ala sunna, Allah ka tabbatar da mu akan sunna, ahina alaiha, Allah ka raya mu akan sunna, wa amitna alaiha, Allah ka kashe mu akan sunnar annabi. Kai waj'alna ma, Allah an ka tashi ma ka sanya mu min hiyari ahliha, muna daga cikin zababbun masu biyayya ga sunnar annabi, ahya'an wa amwatan, muna raye haka na bayan mun rasu. Innaka sami'un qaribun, kai mai ji ne Allah, makusanci ne, mujibu da'awati, mai amsa addu'o'i ne. Allah madaukin sarki ya datar da mu, Allah ya karɓi addu'ar mu. Akwai dan karashi, amma tunda mun yi addu'a sai mu rufe a nan. An gane, dan karashin Allah ya kaddara mana sati mai zuwa sai mu karasa. Eh, wafil babu ne kaza kaza ko kuwa sai mu karasa. Bari mu taɓa wannan addu'o'in saboda satin da nake so insha Allah mu haɗa shi. Allah min jawami du'a'in nabi an Zaid bin Arqam, an karbo daga Zaid dan Arqam radiyallahu anhu ala ya ce la aqulu lakum illa kama kana rasulullahi yaqulu. Yace ni wallahi duk addu'ar da zan muku irin addu'ar da na ji annabi yana yi ne. Wannan yana da kyau ya zama duk addu'ar da zaka ringa yi kai ma ya zama irin addu'ar da ka ji annabi yana. Yace wallahi la aqulu lakum, ni ba zan muku addu'a da ba, ba zan gaya muku wata addu'a ba sai irin addu'ar da na ji annabi yana faɗe. Kana yaqulu, na ji annabi yana wannan addu'ar, Allahumma inni a'udhu bika min al-ajazi, Allah ina neman tsari a wajenka daga gajiyawa. Na gaya muku gajiyawa shine Allah ya jarabe ka da wata lalura a jiki na wata gaba a ce ta tafi, kaga ba za ka iya cika wannan ibadar ba. Shine nan ajazu. Ajazu kwata-kwata an jarrabe ka da wata lalurar da ba za ka iya ba. Wala kasalin, da kasala, ita kuma kasala ta bambanta da ajazu, shi kuma kana da ikon kai, kana da ikon kai, gaɓoɓinka lafiyayyu ne, ga hankalinka, ga komai naka, amma kawai ka kasa, sai ka dankare, sai ka zauna malam kana kallo ana sai ka kasa, shine kasala malam, mummunan ɗabi'o'i ne yasa annabi yake neman tsari da su. Wal jubuni, Allah ka tsare mu tsoron faɗin gaskiya, tsoron aiwatar da sunnar annabi, tsoron aiwatar da gaskiya, tsoron aikata gaskiya. Wala bukhli, Allah ka tsare ni daga rowa. Wala harami, ka tsare ni da tsufa, tsufan da ake nufi irin tsufan nan, Shine wanda je annabi ya nemi tsari da shi, ila an uradda ila arzalil umri, shine harama nan. An gane tsufa malam, in yi tsufa ya ga mutum ba iya komai, sai ga kawai malam kashi a kwance, komai a kwance, kaga sallama ba zai iya ba. Irin wannan tsufan a nemi tsari da shi, annabi yana neman tsari da shi. Wa azabil qabri, Allah ina neman tsari a wajenka daga azabar kabari. Allahumma ati nafsi taqwaha, Allah ka bawa zuciya ta tsoron Allah. Ati nafsi taqwaha, Allah ka bawa zuciya ta tsoron Allah. Wa zakkiha, Allah ka tsarkake zuciyata. Anta khairu man zakkaha, Allah kai ne fiyayyen wanda kake tsarkake zakata. Anta waliyuha, Allah kai ne majibincin lamarinta. Wa maulaha, Allah kai ne shugabanta. Allahumma ya Ubangiji, inni a'udhu bika, ina neman tsari a wajenka, min ilmin la yanfa'u, daga ilimin da bai da amfani, shine ilimin da ba na addini ba. Wa min qalbin la yakhsha'u, da ainihin zuciyar da ba ta da tsoron Allah, ba ta kaskantuwa, ba ta rankofowa a wajen biyayya ga Allah. Wa min nafsin la tashba'u, Allah ka tsare ni lumfashiyar da ba ta koshi har sai ta tafi ta ci haramun kenan. Wa min da'awatin, Allah ka tsare ni addu'ar da la yustajabu laha, Allah baka amsa mata. Allahumma mu ƙara ko min jawami du'a'in nabiyyi an Shakal bin Humayd al-Abasi, an karbo daga Shakal bin Humayd al-Abasi, annan nabiyya ya ce annabi qala lahu, ya ce da shi, qul, faɗi wannan addu'ar, qul, faɗi wannan addu'ar, Allahumma inni a'udhu bika, ka ringa cewa Allah ina neman tsari a wajenka, min sharri sami, daga sharrin jina, shine kada in aikata, kada in ji abin da yake haramun kenan. Wa min sharri basari, Allah ka tsare ni sharrin gani na, shine kada ka kalli abin da yake haramun. In ka kalli duk abin da yake haramun, malam, ka gamu da sharri. Wa min sharri lisani, Allah ka tsare ni daga sharrin harshe na, shine faɗin duk abin da Allah bai halatta ma ba. Wa min sharri qalbi, Allah ka tsare ni daga sharrin zuciyata, kudirce abin da Allah bai kamata a kudirce ba. Munanan halaye da muke ta bayani na mufsadatul qulub ɗin nan, an gane, idan suka kasance suna cikin zuciya, malam, mutum ya gamu da sharrin kalbi. Wa min sharri mani, Allah ka tsare ni daga sharrin mani na, zina ake nufi a nan. Allah ka tsare ni daga aikata zina. Allah madaukakin sarki ya gafarta mana, Allah ka jibinci lamarin mu, Allah ka yafe mana. Ga abokin karatun mu gashi kullum ana yake zama, gashi malam yake, Malam Abdullahi Zakariya Ya'u da Malam Khalid Abdullahi, gayi suna gayyatar ainihin wato ɗaurin auren 'ya'yansu. Akwai Yahaya Abdullahi Zakariya'u, gashi wannan shine ɗan nasa ɗin ne za a ɗaura ma aure, da Khadija Khalid Abdullahi, wanda za a yi kamar haka. Ya ce aiko eh, Khadija ce, Khadijan ita ce. Eh, ranar Juma'a ɗin da mai zuwa za a yi, shine 29 ga watan Oktoba. Wurin haɗuwa shine Gaidar, ko Gaidar Makada, eh.
Gaidar Makaɗa suka sa.
Gaidar Makaɗa, ko Gaidar Makaɗa, su can kenan za su haɗu. Inda za a ɗaura auren shine masallacin Juma'a na Sharaɗa, jihar Kano, nan masallacin Juma'a nan na bakin kasuwa ko. To Allah madaukin sarki ya kai mu. Gashi yana gayyatar mu, Allah ya sanya masa alkhairi, Allah ya sa alkhairi, Allah ya sa alheri baki ɗaya. Ni ma yau 'yata ta cika 7, na sa mata suna Zainab, ai mata addu'a. An gane ko? Eh, ina ta babu takarin gana sa waɗanda annabi ya fi ƙauna a cikin matayensa, ko ba ka ba ne? Wai a fara da su idan Allah ya baka yayaye. Kaga annabi yana son Khadija, kaga ina da Khadija, yana son Fadima, yana son Aisha, to kuma yanzu yasa na sa Zainab, yana son Zainab ma. Na fata an gane. Eh, Aisha tana cewa a gidan a matan annabi daga ni sai Zainabu muna daga cikin wanda annabi sallallahu alaihi wasallam yake tsananin so. Take cewa babu wata mace da take so ta kamo ni a wajen so da ƙauna da martaba a wajen annabi, ta ce sai Zainabu. Ina fata an gane. To sai yasa sai na sa Zainabu din. Allah madaukin sarki ya raya mana, Allah ya gafarta mana.
Ya ce bayani tafiya ta kama shi.
Ta kama shi, to Allah ya da mana da shi lafiya. Eh, mana ala ramma ya ce ma addu'a, Allah ya da mana da shi lafiya, Allah ya da mana da su lafiya, Allah ya tsare mana su. Allah ka gafarta mana, Allah ka gafarta mana, Allah ka ba mu lafiya cikakkiya, Allah ka ba mu kwanciyar hankali da zaman lafiya, Allah ka ba mu kwanciyar hankali da zaman lafiya. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Amin.